Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mu a duniyan nan, amma muna jujjuyawa ne akan abu birak, shine azzaman wal makan. Azzaman wal makan. Wato muna rayuwa ne a wani guri kuma a wani lokaci. Duk inda kake ba za ka fita daga guri ba, kuma duk inda kake ba za ka fita daga lokaci ba. Kana wani guri yanzu haka kuma a wani lokaci. Kuma gurin nan yana canzawa, ka tashi daga wani ka koma wani guri. Haka kuma lokacin yana canzawa daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Har wani mawaƙi yana cewa innal jadidaini ila mastaulaya ala jadidin adana yahu lilbila. Ita innal jadidaini, haƙiƙa sababbin nan guda biyu, wato masu girma guda biyu, su ne dare da rana. Iza mastaulaya ala jadidin, idan suka samu rinjaye ko suka yi mamaya a kan sabon abu, adana yahu lilbila, sai su mai da shi tsoho ko su mai da shi dattijo ko kuma ya ƙare. Raka wannan rayuwa an gina ta akan wato abubuwa guda 10. Ɗan adam dole ne, ko yana so ko baya so, ko musulmi ne shi ko ba musulmi ba ne, ko mutumin kirki ne shi ko ba mutumin kirki ba ne, ko ya yadda ko bai yadda ba, ko ya yadda akwai Allah ko bai yadda akwai Allah ba, dole ne, dolansa, ko ya ƙi ko ya so, sai abubuwan nan guda 10 sun gudana a kansa. Dole, ko yana so ko baya so.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.